ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 12 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai daga falalar sahabban Annabi. Za mu tashi falalar sahabin Annabi Usman bin Maz'unu, haka ne ko? Falalar Usman bin Maz'unu, malam ya ce ho Usman bin Maz'un bin Habibin bin Wahabin bin Huzafata bin Jumahil Jumahi, shine farkon mutumin da aka fara binnewa a Baki'a. Baki'a dai yanzu sabon Annabi sama da 10,000 ne a wajen a kwance. Malam, an gane, Ahlul Baiti mafi yawa duk suna wajen, matayen Annabi mafi yawa, kabarin Sayyida Aisha, Sayyida Hafsa duk suna wajen. An gane, kabarin Ahlul Baiti mafi yawan su duk suna wajen, hatta Hassan da Husainin duk suna wajen. Yan Shi'a sun ce a Sayyidina Husaini yana can ko Kufa, sun yi masallaci, suna nan suna ta bauta mara, ba shi ba ne. Fadal Usman bin Maz'un, falal Usman dan Maz'un. قال الإمام البخاري: حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا إبراهيم بن سعد أخبرنا ابن شهاب عن خارجة بن زيد بن ثابت أن أم العلاء امرأة وتمتة من نسائهم، daga cikin matayen Madina, shine ma'ana min nisa'ihim, daga cikin matayen Madina, baya atin nabiya, ta yi wa Annabi mubaya. Akhbaratuhu, ita ta bashi labari to anna Usman, ga labarin, tace Usman bin Maz'unin ɗara lahum fi sukuna, ya zo gidansu, ya zo wajensu, ya zauna. Hina iqtara'at al-ansar ala sukuna al-muhajirina, ɗara sai ƙura'arsa ta faɗa a gidansu. Ka la ilaha illallah, ku nan mutane ba. Idan mutanen Makka sun yi hijira sun zo Madina, yaran garababun ɗaukar su garababi ake yi. Wani ya ce ni zan ɗauka, wani ya ce a ni zan ɗauka, wani ya ce a yi ƙuri'a. Ka la ilaha illallah, dan Allah ku ji fa, ku ji fa. Ka gane ko? Ka ga bayin da mu yanzu muke kin ƴan uwanmu, muke gudun su, muka ki taimaka musu. Su in sun zo kowa ya ce ni ne ya cancanta ɗaukar. Ja wallahi ni ma ba zan ƙyale ba, ni ma ba zan ƙyale ba, ni ma sai a yi ƙuri'a. Iqtara'atil ansaru, hina iqtara'atil ansaru ala sukunal muhajirina. Wannan ya ce ne zan ɗauka, sai suka yi ƙuri'a kawai, aka ce yi ƙuri'a, ƙuri'a sai ta faɗa a danginta, a ƴan uwanta. Ita Ummul Alayin sai sa labarin ya same ta, ta ce ɗara sai labarin, sai ƙuri'a ta faɗa a wajenmu, an gane, a mu danginmu. Da Allah ana ganewa? Su ma ne sai suka ɗaukar, shikenan suka bashi matsugunni. Qalat Ummul Ala'i, Ummul Ala'i ta ce fashtaka Usmanu indana, sai na Usman ya fara rashin lafiya a wajenmu. Ba su suka ɗaukar ba dama, suka bashi matsugunni. Ta ce famarradtuhu, ni ne jiyarsa, ni Ummul Ala'i ni ne jiyarsa, hatta tuwfiya, har sai da ya rasu. Ba ƙuri'a ta faɗa a gidansu ba, suka ɗauka suka tafi da shi, suka bashi matsugunni. Waja'alnahu fi asawabihi, bayan ya mutu muka yi wanka, muka sanya shi alkafani. Fa dakhala alaina an-nabiyyu, sai Annabi ya shigo wajen mu, ya ji labarin Usman ya rasu. Na fata an gane, shi ya fara bayyanar da musulunci a Madina a cikin danginsa. Aka gabza man mari, idansa ya fita. Ya ce da za a ƙara gabzan mari ɗayan ma ya fita. Ya ce wallahi na bayyanar da musulunci da wannan bawan Allah. Don haka Annabi yana ƙaunarsa, yana son sa. Yasa da ya je binne shi ma, ina fata an gane, ya ɗau alama ya sa a wajen ta dutse da aka ce ya halatta in za ka wa kabarinka alama. Duk mun karanta wannan ahkamul jana'iz ko? Shine wannan bawan Allah ba ku manta ba.
Ka iya sa dutse, amma kada a sa allo a yi rubutu ko a ce wani ya mutu rana kaza rana kaza, wannan duk bid'a ne mala. Yanzu ka je bakiya akwai wannan? Babu. Da za a ɗauko ma hoton bakiya za ka duk babu wannan malam. Kabarka ne ga sunan sama da dubunnai, ba za a gane wannan dan wane ba ne, wannan kabarin wane ne, wannan kabarin wane, ba za a gane ba. An banda waɗanda aka yi dan masa alamomi tun tala-tala ake ganewa nan ne kabarin me, nan ne shatar inda aka binne Sayyida Aisha da suna na Fadimatu Ahlul Baiti. Ka ga nan kabarin ainihin wane ne, an gane Imamu Malik ne, nan kabarin Sayyidina Usmani ne, yana nan shi kadai haka, an dan wani dan kewaye, an gane tun tala-tala waɗanda suka kiyaye sun kiyaye, an gane. Idan da an je malam daga baya yan bid'a da suka shugabanci Maka da Madina, ai an samu, an gane duk sun je sun yi wannan rubutun. Har hasumiya an yi irin hasumiya na yi ɗaki akan Nana Fadima, a yi ɗaki akan Sayyida Aisha, a yi ɗaki akan wane. Da Allah ya kawo ahalin sunna shugabannin duk suka rushe, aka kwashe, aka maida ita zamanin Annabi, har yanzu tana nan, har yanzu irin yadda take a zamanin Annabi haka take. Da Allah ba wannan alamomin da za ka gane haka kabarin wani ba ya kwanta za a nemi sujada. Har yanzu yan shi'a an hana su shiga area inda na Fadima take, an gane an yi demarcation ɗin wajen haka an zagaye. Saboda sun je su an karanto an gaggaya musu kabarin na Fadima yana daidai waje kaza waje kaza, sai da na Hassan sai su faɗi su rinka sujjada. Ka kuma ai irtika ba hafur hadarai ne ko in ana jin hadari bi ba ya hana ba, to ba su hana shiga baki'a ba. Amma duk irin waɗannan abubuwan akwai zabga zabgan sojoji suna nan suna zagaye ko ina ɓangaren inda za ka je gaba da kai sujjada za su ɗauko ka tsohon ka waje. Sun yi daidai ko ba su daidai ba? Wanda yanzu sai Allah ya fushi da garin, a ce an je ana sujjada ga waɗansu malam, sai Allah ya fushi. Ba abin da Allah ya tsana irin shirka. Duk zunubi da ka sani, girman zunubi, shirka ta fi kowanne. Duk wani zunubi kuma yana bin bayansa. Daga shi sai mai a girman zunubi sai bid'a malam. Allah baya son bid'a. Daga shirka sai bid'a, sai kuma zunubai ga sanan dirka dirka. Kuna gane karatun da kyau jama'a? Fada hala alaina nabiyyu, sai annabi ya shigo gidanmu. Gidan wajen wato wajen ya zo wajen Usman bin Maz'un. Fa qultu, yana shigowa sai na ce rahmatullahi alayka aba sa'ibi. Lakabin sa ne, alkunyarsa ce. Kai rahama Allah ta tabbata a gare ka, inji Ummul Ala'i ba. Ta ce ni na faɗi wannan kalmar, sai na ce rahamar Allah ta tabbata a gare ka aba sa'ibi, shahadati alaika, ni dai ina mai shaida a kanka, laqad akramaka Allah, haƙiƙa Allah ya girmama ka. Saboda annabi ya zo ko kuwa? Faqala an-nabiyyu, sai annabi ya ce wa ma yudriki, wa ya sanar da ke anna Allah akramahu, Allah ya karrama shi. Jama'a, duk janibin tauhidi in aka taba shi annabi baya kyalewa. Kuma har yau har gobe in an taba janibin tauhidi kai zafi, wallahi in baka yi zafi ba ka taba Allah, kai ma yayi ka taba Allah, kai ma sai Allah ya watsi da kai. Babu abin da Allah ya ki jini irin shirka. Da an taba janibin shirka ko ringa kalla annaba take a nan zai gwaggwama lumfashi ya hana mutum. Ai shiga gonar Allah ne kace Allah ya karrama ka. Ni na faɗa miki? Ni ma ban yi san faɗa ba sai an wahayi. Sai da na Rasulullah sai an man wahayi, Allah ya sauko da mala'ika a ba a gaya wa wani Allah ya karrama shi, a gaya wa wani Allah ya yarda da shi, a gaya wa wani dan aljanna ne. Duk ba ka Allah ya ringa gaya musu ba. Jama'a ku ringa gane karatun da kyau. To nan ita wa ya sanar da ita? Ta ce laqad akramaka Allah, Allah ya karrama ka. Take a nan annabi ya ja mata layi. Jama'a janibin tauhidi a ringa kula, wallahi shi aka rasa, kuma annabin Allah baya kyalewa. A take a nan ya ja mata birki. Wa ya ce miki Allah ya karrama shi? Qalat, ta ce qultu la adari, ban sani ba. Bi abi anta wa ummi ya rasulullah, la ilaha illallah. Faman ya ce ban sani wai to faman waye? Waye sanar da ke? In baki sani ba waye? A dan me zaki shiga gonar Allah irin wannan? To a rinka kula jama'a, duk irin wannan malam a rinka haka aka ce muna kyakkyawan zato, haka ake cewa muna kyakkyawan zato Allah ya karrama wani, ka gane ko? Kai muna sa rai, muna fata Allah ya yarda da wani, amma baka ce Allah ya yarda da shi ba kai tsaye. Muna fata Allah ya yarda da wani, muna mar kyakkyawan zato saboda iya sanin mu da shi mutumin kirki ne, an gane. Saboda haka muna sa mar rai rahamar Allah wajen Allah. Wannan shine abin da Allah ya yarda.
Kaga baka yanke ba, amma yankewar laqad hadda laqad ma lamul qasam da qad laqad akramaka Allah. Wa ya ga miki? Annabi ya ce to waye? Ala annabi ya ce amma huwa, ni dai abin da na sani dangane da wannan bawan Allah, faqad ja'ahu wallahi al-yaqinu, ya ce mutuwa ta zo masa. Al-yaqinu nan mutuwa, haƙiƙa yaqini ya zo masa, mutuwa ta zo masa. Wallahi na rantse da Allah, inni la arju lahu al-khaira. Kun ji abin da Allah annabi ya tsara mana, kun ji abin da annabi ya koya mana. Wallahi ne makyakkyawan zato annabin Allah, wallahi inni la arju al-khaira, ne makyakkyawan zato kawai, saboda suna daga cikin wanda suka jajirce suka yi biyayya ga Allah. Na fata an gane, akan ya bayyana da addinin Allah, na ga maka aka zabga min mari sai da idan sai mutu. Yace kuma wallahi gobe yana ƙara zabgan marin ɗayan ma ya mutu. Haka waɗannan ko za ka yi musu kyakkyawan fata malam, masu biyayya ga Allah na ƙarshe. Wa ma dari wallahi wa ana rasulullahi, ya ce ke barin gaya miki, ni ɗin nan annabin Allah, wallahi ni a matsayina na annabin Allah, wallahi ban san ma yufa'alu bi, ƙarshe na me zai kasance ba, ban san biya Allah zai da ni ba, da Allah ya za ringa shiga gonar Allah. Ni annabin Allah da ya aiko ya yarda da ni, a duk duniya ba annabin da ya fi annabi Muhammad daraja a wajen Allah. Amma wallahi yanzu haka ni kaina ban isa yanke wa kaina ba, Allah ga yadda zai da ni. Kuma kai ne zaka yanke wa wani cewa na kai tsaye dan aljanna ne, kai tsaye Allah ya karrama shi. Jama'a janibin tauhidi ne, dan Allah ku ga watar da muke yanzu. Kai tsaye cewa dan aljanna ne, kai tsaye cewa na mun yadda dan aljanna ne malam. An gane, har ma a rinka yi marme, an yanke a mai da shi ma Allah, a je kabarinsa a gwaggwabe a rinka roƙonsa. Kai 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 malam, shirka ce mu manya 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 manya. To yana da rai ma waye ce ka je ka roƙar? Walantana ya mutu, bai san ba da kai ba, ba zai ji ba, ba zai ji ba. Haka Allah ya faɗa mana, duk wanda ka kira kabari baya jin ka. Haka Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summa du'a. Ko ba za ka taɓa ji yadda matattu ba, in ka kira matacce ba zai ji ka ba. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. A to amma saboda me? Ai an ce wai shi ya yarda jan Allah ne, Allah ya yarda da shi, ina na raye a kabari. Annabawa ne kaɗai rayuwa kabari. Haka Allah ya ba mu labari, annabi ne ya faɗa, hadisi ne ingantacce. An gane, ina daga cikin abin da Allah ya keɓance da su, rayayyu ne su a kabari. Amma tare da cewa rayayyu ne su a kabari, kai har sallah suna yi a kabari. Ba ce mu je mu gwaggwafi a kabarin annabi muna roƙonsa ba. Ya annabin Allah ka biya mun bukatuna, ya annabin Allah ka yi min rai. Da an faɗa ma Qur'ani da hadisi gangariya ya zo an gaya ma. An gane, an ce ka yi. Qalat Ummu al-Ala'i tace fa wallahi na rantse da Allah la uzaki ahadan ba'dahu, ta wa azantu tace ba zan ƙara tsarkake wani mutum ba bayan sa har abada. To in zaka tsarkake ce akai wala uzaki alallahi ahadan, haka zaka ce. Cewa ta zaka yi fi ma azunnu fi ma ahasibuhu, kaiwa ne makyakkyawan zato, mutumin kirki ne a iya kyakkyawan zaton da nake. Sai ka ce wala uzaki alallahi ahadan, amma fa ba na tsarkake shi a wajen Allah in ce kai tsaye mutumin kirki ne, ba na yi haka. Annabi ya koya mana in za ka yi sai ka ce a iya kyakkyawan zaton da muke wani mutumin kirki ne, amma Ubangiji ban tsarkake shi ba a wajen ka na ce a ai kai tsaye mutumin kirki ne. Fi ma ahtasibu fi ma azunnu, a iya zaton da nake wani mutumin kirki ne. Kawai haka za ka ce, sai ka zaka, amma kar ka yanke ka ce a kai ka ce wala uzaki alaika ahadan. Allah ba wani mutum da zan ce kai tsaye mutumin kirki ne, babu shi duk nagartarsa, sai wanda nasi ya zo. In nasi ne ya zo kamar yanzu sai na Abubakar ka ce dan aljanna ne, Allah annabi ne akan mumbar ya faɗa, hadisi ne sahihi ko a Qur'ani Allah ya ce wani na yadda da su, wani na gafarta masa. An gane, annabi ya hau mumbar ya faɗa ya ce wani an yadda da shi, Allah ya ce sai ka faɗa aka ce Allah ya yadda da wani, wannan ba laifi kai ba. Amma in ba a faɗa ba kar ka faɗa. Muna gane karatun da kyau? Ƙalar ta ce fa hazana ni zalika, hakan sai ya dame ni, sai abin ya dame ni a raina. Fa nimtu, sai na kwanta bacci. Fa uritu li Usmana bin Maz'un aynan tajari, sai aka nuna min wata idaniyar ruwa, aka ce ta sayar na Usmana dan Maz'un ne tana gudana. Aka ce wannan ainihin idaniyar ruwan nan tasa ce, Allah ya sashi a cikin nima.
Faji'tu Rasulallahi, sai na zo wajen annabi, fa akhbartuhu, na bashi labari, nace na kaji abin nan duk sai ya dame ni. Sai Allah ya nuna min wata idaniyar ruwa, an gane, aka ce ta Usman bin Maz'un ne da yake sha, Allah ya nuna min. Fa qala, sai annabi ya ce zalika amaluhu, wannan aikin sa ne Allah ya nuna miki, aikin sa ne na gari da yake Allah ya nuna miki. Allah ya kaga ita ma waliya ce, ita ma waliya ce malam. Allah ya nuna mata dan farin ciki ta gare cewa lalle ba wannan da take maka kyakkyawan zato, ita yanke wanda ta ne aka hana ta, amma kyakkyawan zato take mar Allah ya karɓa. An nuna mata wata idaniyar ruwa tana gudana, aka ce ta Usman dan Maz'un ne. Kaga ai Allah ya mar rahama, muna sa rai Allah ya mar rahama tunda bata gani cikin azaba ba. Ana ganewa? Wannan shine falalar ta, zalika amaluhu. Gashi an nuna mata ma, an gane. Ga Za'idata bin al-Asammi wa minhum, akwai wanda ya ce Amr bin Za'idata wala mai zakur Qaisan, wa minhum man qala Qaisu badala Za'ida. Sabani ne na masu tarjama. Wa banu Ummi Maktumin, da dan Ummu Maktumin al'a'ama makahu ne. Mana shine falalar a ce kayi fice ma, wannan mashahuri ne, mai kiran sallar annabi ne, in Bilal baya nan shi yayi, ko kuma a kiran sallah ne daman mutum biyu ake so a yi. An gane da kyau ko? Bilali shi yake kiran sallar farko, Ibnu Ummu Maktumin ya kiran sallah na biyu. Idan alfajir ya bayyana sai a gaya mara ce alfajir ya bayyana. Yanzu ma haka ake buƙata. An gane, kiran sallah asubahi bi rak ake yi, ba dozin ba. Ai ta tai tun ƙarfe 3 zai tashi ta kiran sallah, dai da ku mala ya hana ku bacci. Waye ce ma bid'a kake? Wallahi ba lada. Wanda kun ta kai baccin ka ya fi lada. Ka ƙyale mutane sai ta munajace da Allah lokacin suna ta kuka, amma ya ka kade musu. Ina fata ana gane da kyau. Alfajir in ya kusa ketowa da kamar minti 15, ba biyar yake bayyana ba da minti 5, ƙarfe 4:30 sai mai kiran sallah na farko sai ya kiran sallah, shine Bilalu. Sai ya ce as-salatu khairun minan nawmi, ku tayi daga bacci, tayi daga bacci malam. Sai ku tayi ku ci gaba da alwala. Mai tafiya ya je wankan janaba ya je yi, an gane, mai wanka ya je yi, mai alwala ya je yi. Ƙarfe 5 ba an samu rabin awa ba? Eh, mai sahur sai ya sahur ma, shine as-salatu khairun minan nawmi din can. Ana gane, wanda ke kiyamul laili sai ya dakata ya dan huta rabin awa. An gane, saboda an gwan sallah asubahi kana kiyamul laili sai ka me, sai ka rufe da wuturi, sai ka zauna malam. Ƙarfe 5:05 Ibnu Ummi Maktumin sai ya kirawo sa kiran sallah na lokacin sallah yayi. Shi kuma nan ba zai ce as-salatu khairu minan nawmi ba. Malam shine sunna, haka ake yi, haka annabi ake a zamanin sa. Zamanin sa bai aka ci gaba da yi, tabi'i na aka ci gaba da yi, a malikiya ma haka yake. Kaji ina falalar, ina ɗaya cikin masu kiran sallah annabi wanda ya shuhura da Allah. Ana ganewa. Qala al-imam al-Bukhari حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال حدثني سهل بن سعد الساعدي أنه رأى مروان. سهل بن سعد الساعدي shine ya ga Marwana bana al-Hakami fil masjidi, a masallaci. Sannan yana gabna kenan. Fa qabaltu, sai na gabato, hatta jalastu ila janbihi, ya ce har sai da na zauna kusa da shi. Fa akhbarana, sai Salih bin Sa'd Sa'idi ya ba mu labari, ya ce anna Zaid bin Sabit, kaga Zaid dan Sabitin, akhbarahu, shi ba shi labari. Shine sakataren hada alqur'ani, yaro ne malam, saurayi, amma duk mahaddatan qur'anin zamanin annabi ya fi su hadda. Kaga ana buƙatar samartaka, sai aka naɗa ya zama chairman na hada alqur'ani. Ga duk manya-manyan malaman sa Abdullahi dan Mas'udu, tsofaffi manya-manya, amma aka ce shi zai zama chairman na haɗawa. Me dalili? Ƙuruciya tana da muhimmanci malam. An gane, ƙuruciya malam, wannan ma falalarsa ce. Shi ya zauna aka haɗa ƙur'ani bayan annabi ya rasu. Da Allah ana ganewa? To shi ya ba mu labari ya ce anna Rasulallahi amla alaihi, yana daga cikin kuma marubuta wahayi. Sai yasa kaga ana saukar da Qur'ani yana rubutawa. Sai kenan ana gama saukarwa ya haddace. Duk wata aya ta Qur'ani ya santa, ya san inda take. An gane, yana daga cikin wanda da an saukar da Qur'ani sai annabi ya ce ina wane, shi ma yana daga ciki, ba shi kadai ba ne. Dan aka rasa wane sai annabi ya ce ina wane, sun kai wajen 10 marubuta wahayi.
In ba wannan ya ce ina wane, sai dai shi yana daga cikin wanda su suka fi yawa, dan ba inda yake zuwa yana liƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yi sa aka fi bashi, aka bashi ciyaman din. Ina Zaid bin Sabitin gani, bismillah, rubuta min wannan ayar. Amala shifta, ka san Annabi he karanta, karantawa ka ji ka rubuta shine amla, shine imla'i. Sabjan ne yanzu akwai ma Arabiya, yana daga cikin sabjar guda 12 da ake buƙatar duk ɗaliban Arabiya ya sani. Al-imla'u wal khattu, iya rubutu da imla'i. Imla'i malam yanzu ba yin sa. Duk malam makarantar Arabiya so take ta mutu. Ya jama'a, kar ku yadda Arabiya ta mutu. Wallahi Arabiya tana da alheri ko yadda ya tana ake, amma yanzu iyaye sun fara nuna wa Allah ba sa ƙauna Arabiya. Boko kawai, ku je ku gani, ku je ku yi ta boko. Kowa da ya zo ya ce boko. Ga ɓangaren Arabiya ba zai sa ɗansa Arabiya ba. Arabiyan nan fa ɗanka ba abibi zai iya ba, ka fa kiyaye ba. Boko ko boko kawai zai je yi boko ko can ba ka suka ce ba. Arabiya kuwa yanzu duk ɗan Arabiya da zai Arabiya zai iya turanci, gashi duk mun iya. Shi ko can boko kawai zai iya, kaga ba zai iya larabci ba. Amma nan yana da abu biyu, ya iya larabci ya iya turanci. Ballantana yanzu turancin da aka sa a Arabiya ya linka lokacin da muka koya mu, sai yasa mu muka fi iya Arabiya fiye da bokon. Dan a lokacin so biyu ake koya mana turanci, yanzu so shida za a koya musu turanci. Dan Arabiya kuma so biyu so uku za a koya ma Arabiya a sati. Kaga an rugurguza Arabiya. So shida za a koya ma turanci, an gane da kyau ko? So ɗai ɗai za a koya ma ai mai alƙur'ani da hadisi. Malam an rugurguza larabci. Kuma kullum iyaye sun zo, amma duk da haka ya je ya ɓangaren Arabiya ya fiye boko. Na rantse ma da Allah, saboda alherin da zai samu ɗanka koyaya zai iya Arabiya daidai gwargwado, kuma zai iya bokan. Ga sunan malam. Kuma har yanzu an ƙara rugurguzawa, an buɗe a Arabiya ɗin, an buɗe ɓangaren science, Arabic science. Wai saboda gudun da ake mata, sai a ce a zo za a koyar da science, za a koyar da Arabiya. Arabiyan mafalan jara ce. Amma duk da haka ƙiyayyarta suke yi. Wannan da wani dalili dan Allah ku ta ƙin addinin ku. Wai boko kawai ake buƙata. Ga hinan yasa akasari ba albarka, akasari ba albarka malam. Ya gama bokan ga sanan dubun na yi malam, sai ta yawa kan titi, su zama yan jagaliya, su ta bauta musu malam, su koya musu shaye-shaye, an gane, da dabanci malam, saka masu su ran daure su. Wa ka taba jin ya gama boko ya zama wali? Allah na ga sanan sanda za a yaye su, sanduna suke ɗauka za su doki malamansu. Duk ranar da za a yaye su sai an turo 'yan sanda su ringa yawo. Amma ɗan Arabiya bai taɓa wannan boron ba. Duk tsaye ka same su sun fi waɗancan ɓangaren tarbiyya. Kar ka ce dan ni ɗan Arabiya ne nake faɗa ma haka, gaskiya nake gaya ma. Amma suna nan yanzu an tsakure su, kullum Arabiya tsakurar ta ake babu. Nan da shekara 2 za a daina Arabiya. Wallahi in ba a kai shekara 2 ba, nan da shekara 3, 4, 5 an daina Arabiya. Amma yanzu an ce mu rubuta shawarwari mu yan Arabiya din. Allah ya saka kwamishinan nan namu, ni ya ce in rubuta shawarwarin je in kai bar hannu da hannu, dan na yi ƙorafi ran da ya tara mu. Na ce malam ban ji an yi magana Arabiya ba, kuma ka gama zancen kakaf inda aka ce za a taimaka Arabiya. Na daga hannu na ce ban je inda aka taimaka Arabiya ba, ban je inda aka yi magana Arabiya ba. Ya shiru. Ya ce in je rubuta shawarwarin yadda za a gyara ta. Na ce ku taimake ta, Allah zai taimake ku. Abdullahi Bayero Allah ya saka mata da alkhairi, shi ya kawo ta, ya ce a yi tsarin Arabiya yadda ake tsarin boko, a zauna a kan tebur a koyar da boko, a zauna a koyar da Arabiya haka. Alheri mai yawa ta haifar a ƙasar nan, alheri ne mai yawa. Ga sunan manya-manyan alƙalanmu duk larabci suka karanta kuma suka iya turancin. An gane da kyau ko? Manya-manyan malamanmu na ƙasar nan duk Arabiya suka karanta. Alƙalan ƙasar nan mafi yawa manyan duk Arabiya suka karanta malam, kuma sun iya turancin, sun iya arabiyar. Kai ko bokon ka iya ba ka iya larabcin ba. Dan Allah kuna ganewa? Akwai matsala malam. Ina jin ka.
Makarantar mu a Arabic ce amma ba malamin Arabiya ko ɗaya.
Yanzu ba malam Arabiya ko ɗaya?
Ka rubuto mun irin shawarorin da za ka rubuto, don wannan satin za mu je mu kai da Malam Abdullahi muka haɗa kwamitin, muna nan muna rubutu. Arabiya aka ba, amma in ka je ajujuwa 10 duk na boko ne, Arabiya ɗaya aji ɗaya za ka samu. Ka ji malamin Arabiya ɗaya ma babu, gashi kuma aji ɗaya ne, kuma duk iyaye ne suke ta guduwa suke tsakurewa. Kai ka ce a'a, in suka yi Arabiya yan soyayya talauci za su yi, ku yi boko ku yi arziki mu gani. Idan arziki a boko yake. Haba da Allah jama'a, wannan wani irin rashin tauhidi ne, wani irin rashin nazari ne. Gari kamar Kano, Allah ya taimaki gwamnati ta taimaka. Idan gwamnati ta taimaka watakila abin zai farfado, amma in ba ta taimaka ba, kamar yadda nake baka labari, tabbas wannan analysis ɗin na zai tabbata nan da shekara 2 zuwa 5 an gama. Ba makar ba Arabiya ɗaya da za a samu, don rurrufe su ake yi, ana canja musu sunaye, an buɗe su don Arabiya, boko ya zo ya dominating ɗinsu. Ka tafi SAS, ka tafi Aliya ka gani, ajujuwa bibi ne yanzu, su ne tushen Arabiya. Duk kowa da ya je ya ce a in yaron ya gama Arabiya zai tafi siniya, sai babansa ya zo ya ce ni boko zai tafi. Kuma dakikancin a nan yake. Ka san dakikancin ya daɗe can yana Arabiya, in ya tafi siniya bokon in ya gama wallahi ba zai ci bokon ba. Ka ji na rantse ma, saboda har bekari zai tashi. Amma an ka bashi nan zai iya abu biyan. Wannan wani irin rashin imani ne, an gane, wani irin rashin tauhidi ne jama'a, an gane. Ku kyala Arabiya ta lalace, ku kyala addinin ku kullun ya lalace. Allah ya tsare. Ana gane karatun da kyau? Amla imla'i, labarin da nake so in baka. Sannan sanda muka yi Arabiya mu ana koya mana imla'i. Malami ne zai zo karatun nan da nake yi sai ya ringa karantowa, shine shifta din, mu kuma sai mu ringa kwafa muna rubutawa, muna jin abin da ya faɗa muna rubutawa. In mun gama ya tattara littafin sai ya je ya ja layi ya gyara maka abin da baka yi daidai ba. Ibnu Ummi Maktumin nan da muka ce ummi, kaga alhamza ne ko? Wani sai ya zabga ainun, ainun zai zabga. Ibnu umm ya ce umm Maktumin, da sai malamin ya jiya mallayi sai ya ce alhanza ne a wajen, baka kiyaye ba har abada? Eh, yanzu babu, an daina. Shi kansa malamin da zai koyi imla'in daƙiƙi ne. Kuma wallahi ina baka labari, kaga wannan imla'in da aka koya mana muna sakandare, har yau har gobe wallahi na gode Allah, da wahala ka faɗi kalma ta larabci ban rubuta ma ita ba. Kuma zai wahala rubuta ma larabci in yi kuskure na wajen faɗin ammu ɗin nan, ummu ɗin nan, in sa ma ainun. Amma da abokaina da suka yi larabci in suka rubuta in suka kawo yana gyara musu. Ina kalla yana ga wannan kurakuran na rashin imla'i da ba su tsaya sun koya ba tun a me, tun a juniya, tun a aji ɗaya, aji biyu, aji uku za koya ma. Ana gama an daina koya ma imla'i. Ilimi ne na larabci guda 12 sai ka yi shi sannan za ka yi larabci. An kula da su a da, an koya mana mun iya, amma yanzu an kasa koya wa yaranmu. A'a, sha'awar da ba su da shi iyayen, yaran ba su da sha'awa. Na fata an gane, abin lalacewa yake yi malam. Ku tafi ku je ku ta boko ku gani. La yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi, ita ce ayar da annabi ya karantawa Zaid bin Sabitin. Shi annabi karantawa yake so kuma su rubuta, kaga sun yi imla'i kenan, ba sa kuskure. Larabawa ne gangariya, duk abin da annabi ya karanto ya su rubuce, shine imla'i. Ana ganewa da kyau ko? Yana fade su kuma su karanta sai su rubuce. Da haka Qur'ani ya zo mana. Da ka suka bashi da yanzu bai zo mana ba, tunda ba rubuce ba. To yana cikin la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi faja'ahu Ibnu Ummi Maktumin. Sai Ibnu Ummi Maktumin ya zo ana wannan shiftar, annabi yana faɗi ana rubutawa, wa huwa yumilluha alayya. Inji Zaid bin Sabit ya ce annabi yana bale yana karanto min ita ina rubutawa. Qala, sai Ibnu Ummi Maktumin ya ce ya Rasulallahi, ya annabin Allah, wallahi law astati'ul jihada lajahatu. Allah, ya annabin Allah, da zan yi yaƙi da naje na yi. Wa kana amma saboda makahu ne. Fa anzalallahu, ataki a nan sai Allah ya saukar da aya ala rasulihi wa fakhidhuhu ala fakhidhi. Inji Zaid bin Sabitin ya ce cinyar annabi tana kan cinyata.
Fasaqulat alayya wahayi mala. Annabi ina nan nage da wahayi, sanda ake saukan mar da na wahayi nauyi yake yi. Alqur'ani yana da nauyi, amma ga yanda yanzu aka mai da shi ba nauyi. Yace cinyar annabi tana kan cinyata, sai na ji cinyarsa ta yi min nauyi, hatta hiftu, har sai na tsoro an taruda fakhidhi, kada cinyata ta fashe, kada cinyata ta zage, saboda nauyin cinyar annabi. Ana saukan da wahayi ne, ana saukan mai inna sanulqi alaika qawlan thaqilan mala, za mu saukan ma da magana mai nauyi. Alqur'ani tana nauyi, kuma ga yadda aka watsar da shi mala. Kuma arabiyacin da nake gaya muku, ita muka iya yanzu, muka iya larabci, ita aka koya mana akan teburi. In muna jin alqur'ani muna jin gardinsa, muna jin daɗinsa. Wallahi duk wanda bai yi Arabiya ba, wallahi ba zai ji gardin alqur'ani ba. Karanta ma ake gaya kana ji, haka je ga qur'ani da daɗi. Wallahi in ka san manoninsa sai ka ji ya fi shiga, ya fi ratsa ka. To ba kwa san ƴaƴanku su iya alqur'ani, ba kwa san su iya hadisan annabi. Arabiyar da muka iya ita ta sa muka iya larabci, muka iya qur'ani, muka san alqur'ani, muka san me hadisan annabi. Wancan larabcin da muka iya ne, wallahi Allah da gaske nake maka, ni dai ina alfahari da shi. Wannan zaman da ne akan tebur aka koya min larabcin nan, aka koya min nahu, aka koya min sarfu, aka koya min balaga, an gane, bi ulumiha as-salasa, an gane, aka koya mana adab. Duk da wannan ne muke alfahari da shi yanzu. Duk abin da ya zo mukan iya karanta shi mu fassara. Amma kun ce ba ku san yayan ku su je su yi, ka gani? In kuma suka yi yanzu, wai ya ce ai ba zai iya boko ba, zai iya. Yanzu an canza matsarin, ba irin da ba ne. Yadda zai yi boko ma in ba ya wasa ba zai yi larabcin ba. Wallahi ba zai yi larabcin ba in ba ya wasa ba. Tunda larabci kamar da na gaya ma so nawa, so uku a sati, turanci so shida, wanne zai fi yawa? Turancin zai fi yawa. Qur'ani so ɗaya za ku koya ma a sati, hadisi so ɗaya, musulun hadisi so ɗaya, tafsiri so ɗaya. Ka gaya mun, turanci zai fi iyawa. Amma duk da haka an sassaƙe ta, ba a so a yi, ruguza ta ake so a yi, an gane, dakushe ta ake so a yi mala, an mata raudago, za a daina. Ana gane karatun da kyau? Sun masurriya anhu, sannan aka yaye mar, mana sannan aka ɗauke. Idan aka ce ana an kawo mar wahayi, annabi sallallahu alaihi wasallam ji za ga yayi shiru kawai. Ba na yaye man ne ya ga gumi yana keto annabi, shine sun masurriya anhu, sai ga gumi yana keto mar. To shine a wannan lokacin yana daga kuma cinyarsa, shine ya gaji cinyar ta kuma yana ya daga mun cinya, amma a lokacin na takura yana ji kamar cinya ta ta fashe. Fa anzalallahu ghayru uri darari. Kaji yanzu ummu Ibnu, kaji falala Ibnu Ummi Maktumin, ba dan shi ba da ba saukar da wannan ayar ba. Ghayru uli ad-darari, Allah ya ce banda masu lalura. Da Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi, yana aka saukar. Ibnu Ummu Maktum ya ce ya Rasulullahi, ba za mu iya yaki ba mu, sai aka toge aka ce banda su, gairu uli darari, banda ma'abota lalura, makaho, gurugu, ko ba haka ba ne? Duk wannan ba za su je yaƙi ba, an sauƙaƙe musu. Ibnu Ummu Maktum ba falalarsa bace wannan, ba dan shi ba ya koma kafi, ya ko guragu, ya kuma su me ake cewa lalura ta musamman, haka ake ambatan ku da ita, ko an gane ko? Da sai kun je yaƙi dole dole da sai an je. Ibnu Maktum kaji falalar tasa, shi ya sama mana wannan malam ya ce ya Rasulullahi ba zan iya ba, da zan iya da na je, sai aka ce ban da su. قال الإمام البخاري حدثنا محمد بن يوسف التنيسي كنا عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء، دقى براء دان عازب قال يتي لما نزلت لا يستوي القائدون من المؤمنين قال النبي، سي النبي يتي ادعوا فلانا، وكرام واني شين زيد بن ثابت دين، فجاءه سيزو مسا وما هو الدوات wallahu awil katifu. Daman da sun ji annabi ya kira su da tawadarsa, an gane da kyau, da allansa da yake rubuta ayar, ko a samu alkatifu, allan kafaɗar dabba, ko na raƙumi na ko na sa, a nan suke rubutawa ba. Daga baya aka tashi aka samo takardu aka tattare shi waje guda. Amma allon kafaɗa, an gane, allo ko takarda ko ɓawon bishiya, duk ana aka ringa rubuce alƙur'ani. Daga baya sai zamanin sayyidina Abubakar ya sa duk aka rada shi waje guda.
Faqala, sai annabi ya ce uktub, rubuta, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi wa khalfa an-nabi ibn ummi maktum. Yake ba mu labari, ya ce a lokacin da ya ce rubuta din, a bayan annabi akwai ibn ummi maktumin. Faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, ana darirun, ya annabin Allah, ni makaho ne. Fa nazalat makanaha, atake a nan sai aka saukar da la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari, sai aka ce wal mujahiduna fi sabilillah. Alqa'iduna wanda ba su fita yaki ba daga cikin mu'minai, banda uli darari, ma abota lalura ta musamman, su ne banda makafi, ka gane, wanda duk ya zauna, duk wanda ya zauna, ina fata an gane, in dai yana da lalura to da shi da wanda ya fita yaki duk ɗaya ne. Amma ba shi da lalura ya zauna, to martabarsa da darajarsa ba za ta matsaya da wanda ya je yaki ba, in ji Allah. Sai aka toge irin su Ibnu Umma Maktum. Malam shine falalar, ba albarkacinsa ba ne, mutum ne mai kima da daraja a wajen Allah. Mu dora ko? Fadali Imrana bin Husainin, falalar Imrana dan Husaini, falalar Imranu dan Husaini aminin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Barkaji. Qala li Imamu Muslimun, Imamu Muslim ya ce حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن قتادة عن مطرف قال بعث إلي عمران بن حسين، عمران بن حسين يا أيكو إذوا غريني في مرضه الذي توفي فيه، rashin lafiyar da ya rasu, yana jiya, yana rashin lafiyar da ya rasu, ya aiko ya ce in je. Ni wa kenan? Ni muɗin rufu ko? Ba shi ne ƙarshen labarin ba? Ya ce faƙala, sai ya ce inni kuntu muhaddisaka bi ahadisa, ni zan zantar da kai wasu hadisai ne. Bi ahadisa, kaga nan me aka yi mar? Me yasa aka yi mafata? Eh, wallahi ban ji ba, ka faɗa da ƙarfi. Me ka ce? Layan sarifu ne. Me yasa layan sarifu din? Wace irin illa ce da shi? Akwai illoli guda tara, kowace ɗaya daga ciki idan ta shiga suna shine ake ce man layan sarifu. An kasa su gida uku, ƙwaya uku illa ɗaya ce da su, ƙwaya shida suna da illa biyu, akwai ƙwaya uku da suke da illa su ma biyu, akwai alamiya da kuma illar da ake buƙata, akwai wasafiya da illar da ake buƙata. Shi wannan illa ɗaya ce da shi rak, saboda yana da mai sigatu muntahal jumu'i, zaka ce yana da illa ta sigatu muntahal jumu'i. Wannan daga cikin wanda jam'u takasiri ne, amma ƙarshen jami'i ake ce mar. Illa ɗaya ce da shi rak, ita ce wacce ce? Sai ka ce ya zo ala sigatu muntahal jumu'i. Dan Allah ana ganewa? Sai isa maimakon ai makki kisra he muga fataha, dan ga ba'ul jarra sai aka ce bi ahadisa, bai ce bi ahadisi ba. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, me yasa ba ce min maharibi ba? Wata masila ba ce wata masili ba, amma wajifanin sai ya ɗauka. Gashi nan hadda tanwini ma ko wajifanin wa qudurin rasiyatin, ko ba haka ba ne? Eh, duk suka ɗauka tanwini. Na ba ta ana ta duk wannan anahu zaka san shi. Ya ke cewa al-mamnu min as-sarfi, cewa yanga sumul ismu min haythu tasrifi masarufin wa ghairu masarufin. Akwai sunan da yake sarrafawa, ai ma'ana yake karɓar tanwini, yake karɓar kisra. Akwai sunan da baya karɓar tanwini, baya karɓar kisra. Bi ahaditha. Ina dan zabarar da kai dan gaje koyi larabci. La'alla Allah, dan yanzu kun yadda ku koya, kun yadda ku je ku nema. La'alla Allah an yanfa aka biha badi, shine zaka ringa ɗaukar littattafai dirka dirka, sifili 30, sifili 40 ba wasali. A ga ma duk littafi mai wasali tsarari ne a musulunci. Littattafan da suke da wasali a musulunci tsarari ne, marasa wasali sun fi yawa. Sifili 40 za a yi ma wasali, sifili 30, sifili 60 za a yi ma wasali. Sai ka ɗauka ka karanta garau kamar da wasali mana. Saboda me? Saboda ka iya annahu wa sarf. Su za ka je ka koya.
Shi nan kana karantawa malam, ba wasu ne za ka yi ta karantawa malam. To duk fa a wancan makaratun mako ya fa Arabiya da koya mana. GATC fa na yi. GATC ba yau shekara wajen 30 da wani abu ko 40 ma, an kusa 40. A 86 na gama sakandare. 86, ka irgo mun 86 yau. Irgo mun 39 kaji shekara 30 da nawa da tara da gama me da gama sakandare ta. Tara 39 malam. Ya kuma ka zabga mun shekaru yanzu. Ta aya ajin mu ne yara, saboda ɓangaren Arabiya tsofaffi ake ɗiba. Tsofaffi ake ɗiba masu fararen gemu, duk da su muka karatu. Mu ne yara ƙanana aji a wannan lokacin. Yasa muka fi su ƙwaƙwalwa, muka fi su ganewa. Idan malami ya karatu, ina ɗaya daga wanda nake tashi in koyar da karatu a wannan lokacin. Kuma tun ina sakandare na iya rubutun Arabiya akan allo wallahi. Allah mun gode ma da yawa. Zaburar da ku nake, kwaɗaitar da ku nake, ku tsaya ku iya Arabiya. Za ku ji garɗinta, an gane, za ka ji daɗinta. Da an yi Arabiya da wallahi azimi ka ji na rantse maka duk rikici na addini da an daina yin sa a ƙasar nan wallahi. Saboda ɗanka, matarka za ta ɗau littafi na Arabiya ta iya karantawa, na boko za ta iya karantawa, ya za a fahimci addini. Dole a ta rigima akan addini mana. Da za ta iya, ‘ya'yanka sun iya, matarka, kowa ya iya, wallahi an daina rigima addini a ƙasar nan. Allah ya saka wa Abdullahi Bayero, haka ya ɗauko a sannan aka fara iya arabiyar. To amma yanzu gashi duk sun mutu malam, arabiyar tana ta mutuwa, tana ta mutuwa malam. An gane ko biyu kenan, biyu ke malam. An gane duk wanda aka kafa ta dan Arabiya aka kafa ta, duk kusan da zaka je zaka yi sai kai Arabiya, sannan zaka wannan kusa din wallahi a farko. Amma yanzu an danne arabiyar, mutuwa take yi. Wai yanzu ka je kai Arabiya sai ba su ɗauke ka ba ne yan bias, wai ka je kai ne ko sai kai wa ai kaga sun kashe ɓangaren arabiyar kenan, mutuwa zai kwanan nan. Su ma ya su rasa abincin da za su ci. Na rantse da Allah, malamin Arabiya sai ya rasa abincin da zai ci a ƙasar nan. Wallahi nake gaya muku, ku tashi tsaye, ku gaya wa gwamnati, ku gaya mata, a yi shawarwari a farfado ta. In ba ku ba kuna nan wajen dubun nai za ku daina cin abinci. Eh dai gudan ko gwamnati ta tana kashe kuɗi ne, ba inda za ku koyar da ba ɗaliban da za ku koyar, ba ɗaliban da za ku koyar, me za ta yi? Kai kuma za ka iya koyar da Ingilishi ba, ba za ka iya koyar da Hausa ba ma, Hausa ma za a daina yin ta ne. Me za a koma ya ce duk ku ritaya da a je koyi, ku tafi sana'a, ku tafi kasuwanci, kai kuma baka iya ba. Ina fata ana ganewa. Ni yau shekara 2 ritaya, kwantar da hankalin kai, yanzu ma zan iya yi. Ka gane wanda naka ci abinci na ya kare, bai kare ba wallahi ni. Yau shekara 2 nake baka labari. In na ga dama yanzu ma zan yi ritaya, kuma zan ci abinci na, za a ban salare na, za a ringa bani duk wata. Na yi ritaya malam, zan dawo so ne kai habbata nake ta jawo nan da nan, shekara 2 ma ta dawo. In dawo in nutsa kawai shikenan, kwanta in bacci in huta malam, in zo mu ta karatu kawai. Ba shikenan ba na musulunci mu ta yi malam. To ku nake ba shawara yan Arabiya, ku zage dintse in kun ji ne, in ba ku zage ba abin da ya dame ku. Haka muka taru mu wajen 100, sama da ɗaruruwa malam, wajen 500, amma ba malamin arabiyar, ba principal ɗin arabiyar da ya ɗaga hannu ya ce a taimaki Arabiya. Duk kuke shiru, kuma abincinku ne zai ƙare. A in ba ɗalibai wa za a yi? Rufe makarantun za a yi. Makarantun yanzu ma tsirari ne, rufe su za a yi. Kun yi yawa a yanzu ma, kun yi yawa. An gane, rurrufewa za a yi. Me za a yi? Don Allah ka gaya min me za ku yi. Hangen ku muke wa hangen. Sannan na SAS na Aliya, ajujuwa biyu ya rage na Arabiya, amma ni na watsa su saboda ni ne head of S section a lokacin. Sai na karkasa yaran suka zama aji shida don kada ya ɗebe malaman su rasa abincin da za su ci. Na wawwatsa yaran a goma goma nan, ashirin ashirin nan, duk za a yi haɗe su, ba 40 40 ake buƙata ba. Yanzu da na bar wajen aji biyu ne, duk an ba yan boko. To me za a yi? Kun yawa kuma dole a ɗauke ku akwai wani wajen. An gane, kai ku ƙauyuka ƙauyuka za ka gigita muku rayuwa. Inni kuntu muhaddithaka, zan zantar da kai ne bi ahadisa, wasu hadisai, la'alla Allah an yanfa'aka biha ba'di, wataƙila waɗannan hadisan za su amfane ka bayan na mutu. Fa in ishtu, in kaga na ci gaba da rayuwa ban mutu ba, fakatum anni, ka ɓoye labarin nan kanka bayar. Wa in mutu, in kaga na mutu, fa haddis biha in shi'ita, in kaga na maka ba da labarin, dan ba labari ba ne wanda yake da alaka wai lallai da addini.
Wanda za a ce in ka ɓoye zai wuta balbal, dan ɓoye addini wuta balbal ko wani ɓangare na addini. A labari ne da ya shafe ni, ni kaina. Ana ganewa? Sai sa ka ji ya ce fa haddis biha in shi'ita. Idan da rukuni ne na addini, wani ɓangare na addini, ba zai ce in shi'ita ba. Abu ne da ya shafe shi shi kansa, na falalarsa, na darajarsa, na ɗaukakarsa da Allah ya masa. Innahu, ga labarin, innahu qad sullima alayya, ya ce kai, mala'iku ne suke zuwa suke gaida ni, kuru-kuru nake ganin su suna shigowa da suran mutane. Assalamu alaikum, mun zo gaida kai ne, ina fama da rashin lafiya. Kaji shine ma'ana na sauka kasa, ku sauka kasa ku gani. Yani yana nufi annal mala'ikata, mala'iku ne, sallamat alaihi, suka rinka sallama a gare shi. Wa muraduhu bi qawlihi, abin da yake nufi da ya ce in ishitu fakatum anni wa in mittu fa haddis biha in shi'ta, ai la tukhbir fi hayati, kaka ba da labarin a rayuwata. An ahabartuka, dan na baka labari, annal mala'ikata, mala'iku, tusallimu alayya, su ne mun sallama. Wa zalika Allahu alamu khashyatal fitnati, ina tsoron fitina ne, bi isha'ati hadha al'amri, dan ya da wannan al'amari. Kaji dan Allah, masu tsoron Allah da ba sa son a san falalarsu, suna da ita falala janu, sai ku ta ƙoƙarin a yada falalarku, in an mutu a ta bauta muku. Tsoron fitina, saboda za a ringa garrama shi ko a ringa girmama shi ko a ringa zubewa ana faɗuwa ko wasu mata ila su ringa masa sujjada. Tsoron fitinan nan yanzu tsoro aka ce kai ya ba da labari, an san ba makaryaci ba ne, mala'iku suna zuwa suna gaida ni. Ka ji ba yanzu wani ta ya ce mala'iku suna zuwa suna gaida ni, ya ka gani, ya ka gani gidansa malam yanzu cika za a yi ko yake nan a mai da shi ɗan ƙaramin Allah, ya yi musu addu'a, ya yi musu menene. Waye ga ma na zuwa wajen wani malami a rinka layi ana cewa kai mana addu'a, kai mana addu'a. Da baya sai na Abubakar layi bai addu'a da ya hau kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, wa ka ana cewa dan tsoron ka ga Allah a rinka zuwa a neman layi ana biyan su kuɗi wai yana muku addu'a? Ba ka suke ba? Wa ya gaya ma? Jahilci ne. Ka amince ma karɓaɓɓiya ce addu'ar? Sai na Rasulullahi ya yi addu'o'i da yawa ba a karɓa ba, ya yi da yawa an karɓa. Wa aka yi wa lamana? Inda wanda aka yi wa lamana annabin Allah ne, amma akwai addu'ar da ya yi annabi Allah ya ce ba zan karɓa ba wannan, kai haƙuri, kai haƙuri, ba zan karɓe ta ba, wannan ba lamana ba. An gane da kyau ko? To sai kai za ka yi lamana, wani tsarki kake da shi? An gane kai waye da ka samu shiga wajen Allah in ka daga hannu za a karɓa? Amma wallahi ka ji na rantse maka, akwai wanda na taba zuwa wajen sa ya ce kai Abubakar, ɗan ɗazun nan na je wajen malam wani a nan area ta ma yake da, sai ya ce da ni buƙata ta babba ce, sai an shawarci annabi, saboda ya fajiye dunkuli. Ba shine dalili ba, saboda ya fajiye dunkuli. Tun da aka ce kai buƙatar ka babba ce sai an shawarci annabi, da Allah ba ka ajiye 100,000 ba, 200,000 ko ka ajiye 10,000? Ƙarya ce, tatsuniya ce malam. Sai da na Abubakar a zamanin rikici ya same su tili, sabon annabi rikici ya fijo mu tili, su kwama su kwama, su kwana ɗaya, su kwana biyu, daga ƙarshe su samu sulhu a daidaita. Ba su ce ku bari annabi ya fito mu shawarce shi. Kuma a masallacin Annabi yake rikicin, ga kabarinsa a can wajen, amma bai fito ya ce ga batun ba, ga warwara, ga warwarar abin, ga warwarar abin da dumi sa. Sai kai yanzu kazami zaka shawarci annabi, matsalar ka ta yi ƙarfi ka shawarci annabi. Wallahi a garin nan na ga muku, a area ma nan taku tamu yake a dama, na jin ya mutu yanzu. Ya ce maƙarya yake ma malam, amma Allah bai yadda ba, saboda ya ji hankalinsa da yawa, ya saba, ya ji hankalinsa da yawa malam. Malam tun tala-tala nake waye ya gaji ni Allah, tun tala-tala wallahi da gaske nake ba. Allah ya samu dace. Da Allah yana gane karatun da kyau. To wannan shine dalilin da yasa ya ji tsoron fitinan nan, ya ce ka bari sai na mutu. In ya mutu kuma shi kenan. To yanzu ko ya mutu ya sun je kabarin. Wallahi in yanzu aka ba da labarin nan, ko ya mutu ya sun je kabarin sa, mala'iku ne suke zuwa gare shi. An gane, a je a yi ta masa sujjada malam, a je a yi ta shafa kabarin, a je a kwanta ne masa sujjada. Wa alam, abu na biyu kenan, ba ya ce zan sanar da kai wani ilimi ba, wasu hadisai da za su amfane ka. Abu na biyu, wa alam, kai sani, anna nabiyallahi, annabin Allah, qad jama'a baina hajjin wa umratin, Ya hada tsakanin aikin haji da umara dan kirani yayi. Wannan ya tabbata malam. Akwai wani littafi sunansa Mushkilu Ahadisil Manasiki, yana da kyan gaske. Mushkilu Ahadisil Manasiki, hadisan aikin hajjin annabi sun rikitar. Wannan malamin Allah ya saka mada alheri, littafi ne ƙato ya kai girman wannan. Da hadisan nan ya biya wurore ma irin rikicin da yake ciki, shine mushkilu. Malamai duk sun yi wannan rubuce-rubucen. Wancan hadisin da wancan hadisin sai aka kama alamar sun yi karo, ya rikitar da mu. Ma'ana akwai hadisan da suka ce annabi ya yi aikin hajji tamattu'i, akwai wancan da ya roto sai ya ce annabi ya yi aikin hajji kirani, akwai wancan da ya tashi ya roto ya ce annabi ya yi aikin hajji ifradi. Malam sun rikita ko ba su rikita ba? To sai malamin ya ƙoƙarin hada mana hadisan, ya warware mana yadda malamai suka fahimce su, yadda me ya batun yake. Abin da ya tabbata annabi aikin haji kirani yayi, ba tamattu'i bai, ba kirani yayi ba. Kalmar jama'a baina hajjin wa umratin, kaga kirani kenan ko? Yace ya hada tsakanin aikin haji da umra ne. Summa lam yanzil fiha kitabullahi, sannan alqur'ani bai sauka akan annabi ba, haka ba ne ko aka warware wannan hukunci. Daman aikin hajjin annabi ɗaya rak a duniya, sannan ka ce umra ce yayi huɗu, aikin hajjin sa ɗaya yayi. To wancan ya ce yayi aikin haji tamattu'i, wancan ya ce kirani, wancan ya ce ifradi, shekara uku kenan yayi ko? To haka dole a san yadda za a haɗa karatun. Littafin yana da kyan gaske, ya warware mana wannan matsalolin. Kuma daman Albani tuni ya warware mana, daman Ibn Qayyim ma tuni ya warware mana, Imam Ahmad tuni ya warware mana. Dan Allah kuna gane karatun da kyau ko? To abin da ya faru a nan wajen, walam yana anhu nabiyullahi, bari in ƙara ma karatun. Sannan annabin Allah bai hana ba, bai hana kiranin nan ba. Da ya aikin haji kirani, ya ce kuma mai aikin haji tamattu'i, shi kirani ya kullo. Amma duk sabon annabi a wannan lokacin sun kullo ifradi ne, kamar yadda a jahiliya haka ake yi. Wani sai ya taho ya ce aikin haji da umara kuma bai koro dabbarsa ba. Sai ya taho ya ce aikin haji ifradi zai yi. An gane ko? Sai annabi duk ya ƙyale. Sai da aka zo Maka sai annabi ya ce to Allah ya saukar da wahayi, yanzu duk wanda ya taho da niyyar aikin haji da umara yayi niyya zai yi, mutakar bai koro dabbarsa ba ya warware niyyarsa ta wannan aikin haji da umara din, ya batta a matsayin umara ya je ya umara kawai. Sai kwanakin aikin haji in sun zo sun yi, sai ya kulla niyyar aikin haji, ya zama aikin haji tamattu'i kenan. Ya ce amma duk wanda ya koro hadayarsa tun daga Madina, an gane, kuma ya kullo niyyar aikin haji da umara, amma baka kullo niyyar aikin haji da umara ba, aikin haji kada ka kullo suna yi, to ka cusa umara a ciki, ka kulla niyyar yanzu na kulla niyyar aikin haji da umara inda ka koro hadayarsa. Wanda ko duk bai koro ba, shikenan yanzu kaga babu ifradi kenan, sai dai kirani da tamattu'i. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Ana ganewa abin da annabi ya dora al'umma akai kenan. Ifradi sai ya zama kamar kai an soke shi, amma ba a soke shi ba cikin ilimin Allah. Allah ya san akwai yanayin da za a ce ma gwanda kai ikirani ko kai me ko kai tamattu'i, amma ba zancen ifradi. Kai Ubangiji ya sanar da al'umma, ya sanar da annabi mala, ya san haka za ta faru. Yanzu miliyan 5 ne ko aikin haji ko wajen miliyan 3 ne, miliyan 4, ana tunanin miliyan 5 ko? To ka san hikimar Allah, yanzu sai ka ce za ka tafi aikin haji ifradi a miliyan 5, in ka je ka dawo kuma za ka ƙara ƙulla niyya nan gaba, ka ƙara biyan miliyan 2, miliyan 3, ka je ka yi umara. To sai ka tafi ka biya miliyan 5, sai ka je ka sauke farallai guda biyu, kai aikin haji kai umara, duk wajibai ne a kanka. Da Allah ana ganewa? To kaga an soke ifradi kenan, amma ba a soke ba, yanayi ne ya bayar. Amma yanzu na je na yi aikin haji, an gane, na je na yi umara a lokaci guda, shekara mai zuwa ina da faraga, sai ce bari in je aikin haji ifradi, tunda na yi umara daman, ai daman ina da wadata. Dan Allah ana gane karatun nan shine dalili. Sai yanzu ba ka gano hikimomin abubuwan. To zamanin Sayyidina Umaru, zamanin Sayyidina Usmanu, sai ya ce na soke ba shugaban kasa ba shine mai kula da aikin haji ba, ba dole ya ribe al'umma masu tafi aikin hajin ba, haka yake a ka'ida a da. Sai dai yanzu ma haka ya ce ya naɗa mai amirul hajji ko ba haka ake ba yanzu ma? Sai a ce an nada amirul hajji da zai je ya kula da aikin hajjin musulman Najeriya. To.
To a da shi da kansa zai tafi. Sai na Usman a zamaninsa sai ya ce yanzu ba wanda zai je aikin haji tamattu'i ko kirani, ban yadda ba, in ji sai na Usman. Ya ce sai dai aikin haji ifradi. Me ya dalilinsa? Shi sai ya ga jama'a ba yawa a sannan, jama'a ba yawa. Sai ya ga aikin haji ɗakin Allah mai alfarma, a iya tunaninsa za a waye gari ba wanda zai je ya bauta mana. Kaga iya iliminsa ne, iya saninsa ne, ba su da yawa a sannan. Sai yake tunanin idan ka je aikin haji ifradi, kaga gobe jibi wata mai zuwa ka dawo ko sai ka ƙara ƙulla niyya ya tafi aikin mai umara. Kaga za a rinka sabuntawa, za a rinka yawan zuwa ana mai ana dawafi. Bai san akwai yanayin da daidai da sakan ba za a je dawafi ba, bai san za ta faru ba. Dan yanzu in ka ga ba dawafi, sallah ake ta farilla. Amma in dai ba a sallar farilla, ka taba ganin ɗakin Allah mai alfarma ba dawafi? Ka ga ba mutum ƙwaƙwaya ɗaya? 24 hours dawafi yake yi. Sai na Usmanu bai san haka ba, bai san haka za ta faru ba. Da ya san haka za ta faru bai da bai wannan rigimar ba. Wannan rigimar da ta taso shine Imran bin Hussein duk suka yi mun rubdugu, suka ce ba mu yadda ba mu. Shine labarin da yake bashi, yake cewa qala rajulun fiha bi ra'yihi ma sha'a. Kaji ba duk wanda ya sa magana annabi cewa suke ra'ayinsa ne. Sannan wani mutum ya faɗa da ra'ayinsa, ya faɗa abin da ya ga dama, sai na Usman fa yake nufi. Yace sannan wani mutum annabi ya haɗa aikin hajji da umra a zamani guda, ya je yayi kuma ya ɗora sabbai a kai. Yace duk wanda bai koro dabbar sama ma ya tamattu'i. Tamattu'i shine ka fara yin umra, kana gama umra ka gama wajibin ka na umra ko, sai lokacin aikin haji 8 ga wata kenan, sai ka kulla niyyar aikin haji. Yanzu a shekara ɗaya rak a lokaci guda ka yi me? Ka yi haji da umra miliyan 5. A yanzu kana da wata miliyan 5 ɗin nan gaba da za ka ƙara komawa, ko miliyan 3 ka je ka yi aikin me, daga nan ba za ka ƙara komawa ba mamaki. Balantana irin wannan zamanin namu da aka sa irin wannan takunkumin, ko ba haka ba ne ko? Eh, kaga da annabi ya ɗora al'umma akan aikin hajji ta mata iyayi. An gane yanzu akwai wani mutumin da zai ce ma da ka je ka ibradi, nan gaba ka ƙara biyan kuɗi ka je ka umra, kallonsa za ka yi kawatsar, ko ba haka ba ne? Gane za ka ɗau wannan shawarar tasa? To a nan lokacin Imran bin Hussein yana daga cikin wanda suka ja da Sayyidina Usmanu. Sayyidina Aliyu yana daga cikin wanda ya ja da Sayyidina Usmanu a wannan lokacin, dan yana cusar doki, yana cusar doki. Aka zo a ga mara ce ga umarnin da Sayyidina Usmanu can yake bayarwa, kaji kaji ya ce a je ifradi, an daina tamattu'i. A take a nan ya ce ku je ku ga maka kafin zo. Ya zare ya ce ba za mu yi ba, abin da annabi ya dora ma kai shi za mu ci gaba da yi, aikin haji tamattu'i za mu. Ya zare ya wanke hannunsa ya tafi. Ya sai na Usman na ji an ce ka bara wanda ya ce ba za mu yi ba, ba za mu bar ra'ayinka ba. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Shine batun nan da yake gaya masa. Ya ce sannan wani ya zo ya faɗa da ra'ayinsa ya ce a je a aikin haji ifradi, ni na ga annabi ya haɗa aikin haji da umara a sai guda je yayi. To alhamdulillah ijtihadin sai na Usmanu muna sa rai yana lada guda ɗaya in bai dace ba da Allah. Dan na ga muku ga dalilin sa, kuma haka dalili ne mai kyau. A lokacin sai ta zamo ta wofanta shi a tunaninsa, bai san nan gaba ba za ta wofanta ba. An gane yanzu ba ta wofanta daidai. A yanzu da nake ma magana ana nan wani yana umra. A yanzu da nake ma magana nan wani yana nan ana ta dawafi, ana ta dawafi. In ka ga ba a yi na gaya ma sallah ake, ana gama sallar wani ko zikiri ba zai ba ko aure tu.